Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
MK ne na kowa da baiti na na doso, shirin Muradin Zuciya da antinmu take yi, Zainab Mai Agogo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Dawud wallafar Mamuji. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce lokacin da Saliya za su rubuta Junior WAEC, aka kutsa Laila a cikinsu ta zauna, duk da bata yi wani kyawu ba, amma babu laifi ta samu full credit, shi ma saboda an taimaka mata ne sosai gurin rubutawar. Hutun shiga senior class suka fara cikin farin ciki saboda hutu na gaba tare za su koma. Sannan kuma boarding school suke son za a kai su. Ammi ba ta so, su ne dai suke so. Abba kuma ya ce tunda suna so to fa sai ya kai su. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Aliya da Laila kwance suke a ɗaki suna kallon hotunan da suka yi a wayar Ammi. Bilal ya shigo hannunsa riƙe da ɗaya wayar Ammi yana game. Sannan ya ce musu Ammi ta ce ku bata wayarta. Babu wanda ya kalle shi a cikinsu. Aliya ta ce ka kai mata ta hannunka, wannan muna hotuna ne. Juyawa ya yi da gudu, sai dai jiyo ihunsa da suka yi da ƙarfi yana kiran sunan Laila. A zabure suka fito. Suna kaiwa falo suka tsaya kallon wadda ke tsaye da babban akwatinta. Da alama shigowarta kenan suka ci karo ta yi wani mugun bal da shi. Da sauri Aliya ta ƙarasa ta riƙo shi. Daidai fitowar Ammi tana cewa, "Lafiya? Wa ya taɓa shi? Aliya, ko ne ko?" Ganin Siyama a tsaye ya sa Farha take cewa, "Siyama, ke ce daga zuwanki kika taɓa min ɗako?" Wani ɗacin baƙin ciki ta haɗiye, da ƙyar ta ƙaƙalo murmushi ta ce, "Wallahi karo muka yi ba mu lura ba. Na san na dama baya son tafiya, kullum sai dai gudu. Sannan ki da hanya, tafiyar ba zata kuma? Ɗazu na kira antin mun gaisa amma bata faɗa min ba." Siyama ta ce, "Eh wallahi Ammi, ni na ce dan Allah kar ta faɗa muku, na fi so ku ganni kawai." "To aikin kyauta, sai ku wuce ciki ki huta ki ci abinci." Ɗakinsu ta nufa da akwatinta ba tare da ta kalli gefen da Laila take ba, saboda za ta iya haɗiyar zuciya saboda baƙin cikin yadda har ta zarta Aliya kyan gani, duk da Aliya ma ba baya ba gurin kyawu. Ammi jan Bilal ta yi suka wuce cikin ɗakinta. Laila kuwa na ganin haka ta yi kicin gurin Shafa'atu tana taya ta aikin abincin dare. Aliya ma kicin ɗin ta zo bayan ta je sun ɗan taɓa hira da Siyamar, ta zauna kan freezer tana kallon su suna aiki. Sai surutu take musu na wani labari suna dariya hankalin su kwance. Da daddare ma kafin su kwanta sai da Siyama ta so cin zarafin Laila. Kamar Ammi ta sani aiko Bilal ya kira Laila ta ce ta yi kwanciyarta a ɗakinta, ita kuma ta wuce ɗakin Abba. Tunda Siyama ta zo gidan ya zame wa Laila wani iri saboda tsangwama. Duk da alamu da yawa sun nuna su Laila sun fita matsayi a gidan. Hakan ne ke ƙara mata wata irin tsanar Laila, har cikin jininta take jinta. Duk da Laila da Ammi sun ƙi bata fuskar wulaƙanta su. Siyaman duk sai ta ji zama a gidan ya fita daga ranta. Da ƙyar ta yi sati 2 ta tattara ta komawar ta gida. Ta shirya wa uwarta ƙarya da gaskiya akan su Lailar. Nan ita ma umman ta ƙullaci Ammi akan wulaƙanta Siyamar da aka yi akan sadakar yalla 'ya'yan tsuntuwa. Siyama na tafiya gidansu ya dawo yanda yake. Hankalin su Laila ya kwanta. Gashi lokacin tafiyar su makaranta yayi. Tuna aka yi musu komai aka kai su. Bilal har da kukansa. Shi ma waya kai shi boarding school. Da ƙyar dai aka samu aka lallaɓa shi. Bayan kwana 2 tuni ya manta da maganar boarding, ya fara sabawa da kaɗaicinsu. Dan ma Shafa'atu ta iya ɗebe masa kewa sosai. Idan Abba na gari kuwa shi kenan ya fi kowa farin ciki. Ranar da suka fara kwana a hostel, Aliya na ganin dare yayi tsoro ya kama ta. Ta fara kukan neman gida. Murmushi Laila ta yi cike da tausayin Aliyar. Ta dawo kusa da ita ta kwanta tana rarrashinta. Ita kam da ta sha kwana a bola da titi, san bata ji tsoron kwana a nan ɗin ba. Kawai dai sai kewar gida da su Bilali da Ammi. Kuka sosai Aliya ta yi. Duk sai Lailar hankalinta ya tashi, ita ma sai da ta yi kukan. Tun daga ranar kullum tare suke kwana a gado ɗaya, saboda kullum sai Aliya ta yi kukan dare, kuma idan babu Laila kusa da ita ba ta iya yin baccin. A haka har suka fara sabawa da yanayin rayuwar makarantar. San ba su yi wasu ƙawaye ba saboda ba sa son wani ya shiga tsakaninsu, wanda Ammi ta yi musu faɗa sosai duk lokacin da suka yi ƙawaye to za a shiga tsakaninsu.
Shi yasa sam suka ƙi yarda su yi ƙawa ko ɗaya don kar a raba su, saboda zuwa lokacin ji suke ba za su iya rayuwa babu juna ba. Sosai Aliya ke dagewa tana fahimtar da Laila duk karatun da ake musu. Ita ma kuma Laila tana dagewan tana kula da komai nasu a gun zamansu na hostel, saboda duk wata wahala Aliyar bata saba da ita ba. A haka har suka exam suka yi hutu, ranar da suka dawo gida Bilal da Ammi murna kamar me, amma su Ammi sun sha dariyar ganin yadda suka rame suka yi duhu, musamman ma Aliya da bata saba da wahala ba ko kaɗan. Su kuwa mamakin ganin girman Bilal suka yi, don dama shi jikinsa irin mai girman nan ne. Tunda suka dawo hutun gaske suke yi, don ba sa zuwa ko'ina. Sau biyu ne kawai suka fita, ɗaya tare da Ammi, ɗaya kuma su kaɗai. Direba ne ya kai su gidan ƙawar Ammi gurin birthday party ɗin ƙaramar 'yarta. Kamar kyaftawar idanu hutunsu ya ƙare suka koma makaranta. Sannan a hankali har suka yi SS3, lokacin tuni 'yan matanci ya bayyana, don kuwa kowaccensu ta zama budurwa, kuma kowacce na da kyawun jikinta daidai misali. Duk da dai dukkaninsu ba za a kira su da sirara ba ko masu ƙiba ba, sai dai Aliya ta fi Laila jiki kaɗan, ita kuma Laila ta fi Aliya tsawo kaɗan. Ta ɓangaren kyawu kuwa sai dai a ce masha Allah, don kuwa 'yan matan na Ammi suna da shi. Laila kyawunta na buzayen asali ya fito, Aliya kuwa kyawun asalin Fulanin Adamawa. Ranar da suka gama makaranta, ranar abbansu ya yi musu kyautar manyan wayoyi da kyautar zuwa umara ga baki ɗayansu gidan, nan suka hau murna da tsalle-tsalle. Bilal zuwa lokacin yana JS3 ne, amma girman jikinsa har ya kusa kamo su, kuma lokacin tuni yarinta ta fara tafiya, ya fara sanin kansa, don har musabakar Alƙur'ani ya shiga a sabuwar Islamiyyar da aka kai shi bayan tafiyar Saliya. A makarantar kuma ya zo ta uku, kuma hakan ba ƙaramin alfahari ya sa Saba ba, saboda zuwa lokacin kowa tunani yake dukkaninsu 'ya'yansa ne. Satinsu biyu suka wuce umara dukkaninsu, lokacin da Laila ta ganta a gaban Ka'aba, ta yi kuka sosai saboda ko a mafarki ba ta taɓa gangancin tunanin samun irin wannan rayuwar ba. Sai dai ba ta san mai Allah ya tanadar wa rayuwarta a gaba ba. Ta yi wa mahaifinta da Saba addu'a sosai, sannan ta roƙi Allah kar ya kawo komai na duniya da zai shiga tsakanin ƙaunar da suke wa junansu ita da Aliyarta, saboda Aliya wani ɓangare ne na rayuwarta da sai mutuwa ce za ta raba ta da shi. Duk da ta san ƙaunar da Aliya ke mata ba za ma ta kwatanta da wadda ita take mata ba. Tana gamawa ta juyo a hankali ta nufi gurin da su Aliya da Bilal ke jiranta, saboda Ammi da Abba suna tare da baƙi a masaukinsu yau ba su fito ba. Fitowa suka yi daga masallacin suka tsaya a wani tsadaddan gurin shan kofi da kek, saboda shine yawanci Laila ta fi so. Ta kasa iya cin abincin garin. Aliya da Bilal kuwa komai rashin daɗin abinci sai sun gwada cinsa. Karo ta yi da wani mutum gabanta ya yi mummunan faɗuwa. Sai ta kasa ɗagowa ta durƙusa ƙasa ta ɗauki wayarta sannan ta ɗaga da sauri za ta wuce. Ji ta yi an ce, "Ina tunanin fa kin ɗauki abin da yake nawa ne." Cik ta tsaya jikinta ya ɗauki rawa nan take. Haka kawai take jin ba ta son haɗa ido da koma waye. Saurin kallon hannunta ta yi ta gaba wayar ta bace ta ɗauka. Da sauri ta miƙa masa ba tare da ta juyo ba. Hannu ya kai zai karɓa. "Dawud," aka kira sunansa daga bayansa. Karɓar wayar yayi ba tare da ya sake kallon gefensa ba. Ya juya yana kallon Maska da ya kira sa. Ya ce, "Da Allah zo mu tafi, kofi ɗinmu yana nema ya yi sanyi." Ƙarasowa ya yi ya zauna suka fara shan kofi ɗinsu. Suna tsokanar Sufiyan da ya yi wani iri, wai shi ya yi missing Maryam ɗinsa. Don haka a matsayi yake su koma gida. Murmushi Dawud ya ce, "Wallahi Sufiyan kana bani mamaki, kwata-kwata baka gajiya da mata." Dariya Maska ya saki yana shan kofi ɗinsa ya ce, "Ai yana tunanin gara Sufiyan, saboda koyaushe ya so zai daina idan ya so, amma kana tunanin wannan banzar girlfriend ɗin naka za ta barka ne a nan gaba?" Sufyan ya ce, "Yauwa, ta yani faɗa masa Maska, and the idiot keeps saying she's not my type. Kawai dai ina managing ne." Murmushi ya saki jin wulakancin da suke masa ya ce, "Two idiots." Amma daga ƙasar ransa sun tado masa da kewar Sararsa. Ta so biyo su amma ya ƙi yarda saboda matuƙar tana kusa da shi ba zai iya haƙura ba. Sai dai har abada baya fatar aikata makamancin hakan a gari mai tsarki domin ibada ne kawai suka je yi. Kallonsa Maska yayi yana cewa, "Ji wanda ke wani faɗa, he is missing his chewing gum already." Kyale su yayi tare da lumshe fararen oily eyes ɗinsa, yana jin yanayi na farin ciki na shigarsa. Su kusa Aliya zama suka yi ta karɓo musu kofi da kek suka fara sha suna hira, wanda duk yawancin surutun Aliya da Bilal ne, Ita kuwa Laila limshe idanuwanta ta yi a hankali tana shan kofi ɗin, tana sauke ajiyar zuciya. Saboda har lokacin jikinta a sanyaye yake saboda kukan da ta yi a gaban Ka'aba. Ta cikin katuwar mirror glass ɗin da ke cikin gurin ta hango su zaune a tebul ɗin bayansu. Su uku ne, kowannensu kyau da hutu ya bayyana a jikinsu ƙarara. Ido ta ƙura masa, zuciyarta ta buga da ƙarfi, ta yi saurin sunkuyar da kai tare da ajiye kwaf ɗin hannunta ta miƙe ta ce, ta gama, su tafi, don dama su ma sun riga da sun gama. Tunda suka dawo masauki ta kwanta shiru tana jin numfashinta na fita da sauri. Da ƙyar ta samu bacci ya ɗauke ta tattare da sabon al'amari a tare da ita. Daga Umra Dubai suka wuce, a can suka yi siyayyar sabbin kayan sawa saboda fara rayuwar university da za su shiga. Satinsu ɗaya a Dubai suka dawo gida, dawowarsu da kwana 2 suka je Adamawa. Ba su wani daɗe ba suka dawo, saboda hutun Bilal da ya ƙare na komawa school. Aiki suke a kicin na abincin dare ita da Ammi da Shafa'atu. Aliya kuma na ɗauka tana jerawa a dining saboda yau Abba zai dawo daga tafiyar da ya yi zuwa Miami gurin tsohon babban amininsa, wato former CJ As-Siddiq Dauda. Suna gamawa ana fara kiran sallar magriba suka fito suka nufi bedroom ɗinsu da yanzu aka sauya musu komai zuwa na matured 'yan mata. Tubewa ta yi tare da ɗaura coffee brown towel mai girma ta faɗa toilet tana cewa Aliya da ke kwance a kan gado tana browsing, "Kamar na ji shigowar motar Abba." Da sauri ta je wayarta ta sauka daga gadon ta yi falo da gudu. Girgiza kai ta yi tana murmushi sannan ta shige toilet ɗin. Wanka ta yau tare da alwala ta fito ta shafa mai ta saka doguwar rigar yadi mara nauyi ta saka hijab ta tayar da sallah. Tana idarwa ta cire hijabin sallar ta saka hula ta rufe gashinta ta fito kai tsaye falon Abba da take jiyo hayaniyarsu ta nufa. Fuskar ta ɗauke da farin ciki. A ladabce ta ce, "Abba, sannu da dawowa." Ya ce, "Yauwa, Lailan Ammi zan ce ko ta Aliya?" Ya faɗa da sigar tsokana. Aliya ta kalla tana murmushi ta ce, "Lailan Ammi." Bata ƙarasa ba ta ce, "A Abba, Lailan Aliya," saboda ganin kallon da Aliyar ke mata. Dariya dukkaninsu suka yi, Ammi ta ce, "Dama can ba wani gulma, don na san ba za a ce ni ba, ko an ce ni ɗin ma gulma ce kawai." Bilal ne ya kalli Ammi ya ce, "Ƙyale Sami, Allah yana ganin lokacin da Aliya ta harare ta, shine za a wani ce ke, don kawai barnar suna." Jifan Salaila da Aliyar suka yi lokaci ɗaya da filo ya yi saurin kaucewa yana cewa, "Eh, ai gaskiya na faɗa ko Ammi?" Ammi ta ce, "Sosai ma kuwa ɗan Ammi, barni da su, ina nan za su same ni neman wani abu ai." Abincin suka ci a dining baki ɗayansu cikin raha har suka gama. Basu wani jima ba a falo kowa ya ɗakinsa saboda kowa da abin da yake sanyi. Lokacin da results ɗinsu ya fito ya yi kyau sosai, amma wannan shekarar ba su yi JAMB ba sai a next year. Duk da Ammi sosai ta so a ce an fara yi musu aure kafin su wuce university. Amma ba san bai yi na'am da hakan ba, kasancewarsa rikakken ɗan boko da ke son 'ya'yansa su bi sawunsa. Ko da zai musu aure sai sun gama university sun fara aiki sun zama independent. Kamar dai yadda aka sani, Lagos gari ne da mutanen cikinsa suke da tsananin wayewa, wanda wata wayewar har ta zarta tunanin mai hankali, ta zama iskanci tsagwaranta. Duk yayin da wayewar masu ilimi take sun waye, ga uwa uba hutu da ya gama ratsa su da gata. A yanzu sun shiga university, kuma yanzu shekarunsu na haihuwa suke 23 uku zuwa da huɗu. Zuwa lokacin sun yi friends wayayyu 'yan gata irinsu, kuma zuwa lokacin kowace da motarta. Sai dai hakan bai da amfani don kuwa ba sa taɓa fita daban-daban. Laila ta fi Aliya haske da tsawo, tare da bajewar mazaunai, ma'ana hips. Duk da tsawonta, amma ta yi wa kanta mugun sabon koyaushe sai ta saka takalmi mai tsini, saboda sabawa da ta yi da su, saɓanin Aliya da ta fi son weight. Dogayen riguna su ne suturar Laila, saboda su ne suka fi komai yi mata kyau, saboda full package shape ɗinta. Sam jeans ko kuma native wears ba su dame ta ba. Sai dai wani lokacin takan ɗan saka, musamman ma jeans da ya fi komai fitar da full package ɗinta saboda hips ɗin da take da su. Aliya kuwa ta fi son saka ƙananan kaya. Kallo ɗaya za ka yi wa Laila ta ɗau hankalinka saboda wani irin kwarjini da fusgar hankali da take da shi. Uwa uba sarkar ƙafarta da ita kaɗai ce abin da suke gani na mahaifinsu da ke tsananin ƙara sa ta ɗau hankalinka. A ra'ayi kwalliya bata damu Laila ba, Sai dai tsadaddiyar fauda da jambaki da take amfani da su da suke ƙara fuskar ta kyau da kwarjini, saɓanin Aliya da ita kuma take yin make-up a koda yaushe. Lokacin da Abba ya ba su admission letter ɗinsu suka buɗe a tare suka ce, "Abuja?" Ya ce musu, "Yes," yana ci gaba da duba saƙon email ɗin da ya shigo laptop ɗinsa ya ce, "Ku fara shiri, ƙarshen watan nan za ku wuce." Cikin tsananin farin ciki suka nufi bedroom ɗin Ammi, ko da suka je waya suka tarar tana yi da Umman Siyama. Bilal kuma na kwance a kan gadonta yana karatun wani Islamic book a laptop ɗinsa. Sallama ta yi da Umman Siyama tana cewa, "Lafiya kuwa kuke wannan ihu haka? Kun girma amma ba ku san kun girma ba?" Laila ce ta mika mata takardar hannunta tare da zama kusa da ita. Aliya kuwa gurin Bilal ta yi tana karantawa, fuskar ta ya canja saboda har cikin ranta tana tsananin jin damuwar karatunsu. Hankalinta zai fi kwanciya idan aka yi musu aure, kowace sai ta yi karatunta a gidan mijinta. Saboda haka nan take jin fargaba da tashin hankali ga karatun nasu. Koyaushe ita dai ba ta fatan abin da zai shiga tsakani ya raba kan 'ya'yanta. Ganin yadda fuskar ta ya canza ya sa jikin Laila yin sanyi, saboda sam ta tsani ganin damuwa a fuskar Ammi. Lokuta da dama idan ta ga Ammi cikin tunani ko damuwa hankalinta tashi yake yi, sai ta yi ta rarrashinta tana nuna damuwarta akan koma menene yake damun Ammin har sai ta faɗa mata. Shi yasa koyaushe suka fi kusanci akan Aliya. Ta zamo ita kadai Ammi ke faɗa wa sirrinta da damuwarta a matsayinta na 'yarta. Dafa Ammi ta yi cikin sanyin murya ta ce, "Ammi, don Allah kar ki sa damuwa a ranki." Riko hannunta Ammi ta yi tare da kallon Aliya da ke dukan Bilal suna wasa da dariya. Murya a mace ta ce, "Laila, kin fi Aliya nutsuwa da sanin ya kamata. Don Allah ki yi min alkawarin toshe duk wata gaba ko mafakar da za ta shigo ta tashin hankali ko rashin fahimta tsakaninku. Ina son na ci gaba da ganin ku cikin farin ciki haka ko bayan raina." Hawaye ne suka gangaro idanuwanta, ta riƙe hannun Ammi, murya na rawa ta ce, "Ammi, kar ki saka damuwa a ranki. Komai zai zauna a yanda yake insha Allah, na miki wannan alkawarin." Ammi ta ce, "Thank you, my daughter. Allah ya yi muku albarka." Laila ta ce, "Amin, Ammi." Aliya ce ta matso tana cewa, "Sirrin me ake yi ne, mommy and daughter? Wai Bilal, baka ga yanzu gidan nan ana mana bambanci ba ne?" Bilal ya ce, "Na so, my sister, na ɗauka ni kaɗai nake lura da hakan." Hararar Laila ta yi tana cewa, "See your big coconut head." Ya ce mata, "Eh, na ji, ai gaskiya muka faɗa. Ko, my sister?" Hararsu Ammi ta yi tana sake saka musu albarka ga baki ɗayansu. A nan ɗakin suka yi sallar isha, sannan suka nufi dining suka yi dinner. Sannan kowa ya kama hanyar bedroom ɗinsa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Muradin Zuciya, shirin White Blood